Shugaban ƙasar Najeriya Alhaji Bola Ahmed Tinubu ya tashi daga Abuja ya sauka a birnin Yola. Idan wannan shine zuwanka na farko a nan, ka danna mana subscribe. Shugaba Bola Ahmed Tinubu na Najeriya ya tashi daga babban birnin tarayyar Najeriya Abuja zuwa birnin Yola, wato jihar Adamawa, domin halartar taro na musamman domin ƙaddamar da ayyuka da gwamnan jihar Alhaji Ahmadu Fintiri ya aiwatar a jihar ta Adamawa. Shi dai shugaban ƙasar ta Najeriya an hango shi yana gaisawa da manya-manyan muƙarraban gwamnati, ciki har da mataimakin shugaban ƙasar ta Najeriya, wato Kashim Shettima. Bayan gaisawa su sun tattauna, sannan shugaban ya shiga jirgin sama na Air Force domin tashi daga babban birnin tarayyar Najeriya Abuja yayin da ya nufi birnin Yola. An hango shugaban dai bayan ya dab da shiga jirgi ya tsaya ya ɗago wa mutane hannu, kana suka yi bankwana yayin da aka kulle ƙofar jirgi, jirgi ya tashi ya nufi birnin na Yola. Daga ɓangaren na birnin na Yola kuma an hangi dubban matasa riƙe da tutar jam'iyyar APC da kuma allunan siyasa da ke nuna hoton gwamnan Adamawa Ahmadu Umaru Fintiri tare da Bola Ahmed Tinubu, yayin da suke ɗagawa suna kewaye a gefen hanya tare da sa ido na jami'an tsaro, yayin da shugaban ƙasar Najeriya Alhaji Bola Ahmed Tinubu zai biyo kan hanya domin ya shiga cikin gari ya isa gidan gwamnati inda za a gudanar da masa tara ta musamman, kana a wuce da shi wuraren da zai buɗe ayyuka na musamman, yayin da wasu ke murnar shugaban ƙasa ta Najeriya Bola Ahmed Tinubu zuwa birnin Yola. Wasu na ganin cewa hakan wani ɗan ne da ke nuna alamta cewa gwamnan jihar Adamawa Ahmadu Umaru Fintiri na shirye-shiryen barin jam'iyyar PDP zuwa jam'iyyar APC mai mulki, kamar yadda aka hangi wasu gwamnonin arewacin Najeriya da ma wasu daga cikin gwamnonin kudancin Najeriya ke yi. Kasancewar allunan hotunan da ke nuna hoton Alhaji Ahmadu Umaru Fintiri da kuma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, haka alama ce ta nuna cewa shi ma yana tafe. Kasancewar wasu masu fashin baƙin siyasa na cewa ya ga wuta ne hala shi yasa zai bar jam'iyyar ta PDP, kasancewar jam'iyyar tana kan gaba kan baya, domin a matakin ƙasa ana tunanin jam'iyyar ta lalace kasancewar rikicin cikin gida da ya ɓarke a cikinta wanda yana kotu har zuwa yanzu ba a san makomarsa ba. Sannan in ka juya ta ɓangaren jam'iyyar adawa wato ADC, nan ma ana ganin Ahmadu Umaru Fintiri bai da mafaka, don haka wasu na cewa babu yadda zai yi, shine ga yake tunani gare tsallaka jam'iyyar ta APC mai mulki domin ya samu mafaka, kasancewar duk wani mai badakala ana tunanin da ya faɗa jam'iyya mai ci to ya tsira. Kada ku manta, idan wannan shine zuwan ku na farko a wannan tasha, ku danna mana subscribe kuma na like, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun cikakken rahoto da zarar mun ɗaura. A yanzu haka dai shugaba Bola Ahmed Tinubu ya iso birnin Yola